Suka maka sai misalin wato kwanaki ko wato yini na wa'anda suka gabace su, min al'umam, na al'ummomi da yawa, ai mithli waqa'ihim min al'azab, wato irin abin da Allah ya auka musu na azaba. Ba abin da suke jira sai azaba Allah. Duk wanda ya karyata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Allah ya aiko shi, ba abin da yake jira sai azaba. Qul, ka ce musu, fantaziru zalika, ku jira wannan azaban za ta zo, inni ma'akum minal muntazirin, kuma lalle ni ina cikin tare da ku na masu jiran wannan azaba. Duk wanda ya kafirta, ta al'amarin shi duniya da lahira sai ya samu wata azaba da Allah zai ɗanɗana mishi. Allah ya ce thumma nunajji.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
To in wannan azaba ta zo, thumma, sai daga baya, wato thumma bitartibi kenan, nunajji al-mudari li hikayati al-hal al-madiya rusulana. Wato lokacin da azaban nan da Annabi ya ce kai ma kana cikin masu jiranta, in ta zo, to nan kuma sannu sai Allah ya tsirar da wa'anda, wato manzanni da wa'anda suka yi imani, min al'azabi, daga wannan azaba. Kazalika al-injatu, haka nan dai wannan tsirarwa da Allah ke yi, haqqan alaina nunjil mu'minin, wato wajibi ne akan mu. Allah ya rubuta akan shi cewa mumuni zai tsirar da shi daga dukkan azabar da yake aikowa don makaryata. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi hina ta'dhibul mushrikin, wato Allah zai tsirar da Annabi shi da sahabban shi lokacin da zai azabtar da mushrikai. Wato in Allah ya yi niyya zai halaka al'umma, to wannan halakan Allah ya rubuta a kan shi cewa lalle zai tsirar da wanda suka imani. Haqqan alaina, haqqan wajibi ne, haƙƙi Allah ya rubuta a kan kanshi, nunjil mu'minin, zan tsirar da mu'mini. Saboda haka mutum ya imani da Allah da manzon shi, ya kuma abin da ake yi, duk abin da zai samu na azaba, na musiba, Allah zai tsirar da shi. In kuma Allah ya jarabe shi ta shafe shi, to wannan kafara ce ga zunubin shi. To qul ya ayyuhan nas.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
To Allah ya ce ma manzon shi, qul ya ayyuhan nas, ka ce musu ya ku mutane, almukallafun, wato wanda aka kallafa, in kuntum fi shakkin min dini, in kun kasance kuna shakka cikin addini na, wannan addinin da aka zo, annahu haqq, cewa wannan addinin gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, in kuna wannan shakka, fala a'budu alladhi ta'buduna min dunillah, to ni fa ba zan bauta ma abin da kuke bauta wa baicin Allah, ai ghairahu, wato wani Allah. Wa hiya al-asnam li shakkikum fihi, wato su ne gumaka. In ku kuna tunane, kuna shakka cewa addini na ba gaskiya ba ne, to ni ma ba zan bautawa allolinku ba wanda kuke bautawa baicin Allah. Wato su ne wayannan gumaka, li shakkikin, domin ku shakka su da suke yi a cikin Annabi alaihi salatu wasalam. Walakin abudallahi alladhi yatawaffakum, amma ni ina bautawa Allah da ke ɗaukan ku, yaqbid arwahakum, wanda ke matar da ku, yake ɗaukan ranku. Wa umirtu, kuma an bani umurni, ai bi an akuna min almu'minin, an bani umarni da in kasance masu imani da wannan Allah da ke ɗauke ku, ke kashe ku. Ni kuma ba zan bauta wa Allahn ku da kuke kira ba baicin Allah, domin Allahn ku da kuke kira bai iya mun komai, bai iya ciyar da ni, bai iya matar da ni, bai iya mun komai. Amma ni Allahn da nake bautawa, Allahn da ke ɗauke ranku. Kuma sun sani duk mai bauta wani ba Allah ba, duka mai bauta ma wani ba Allah ba, ya san abun nan da yake bauta bai ɗaukar rai sai Allah shi kaɗai.
Ya san bai ɗaukar rai, amma kowa ya san kuma Allah na ɗauki rai. Domin wannan rai ɗin nan fa gata ce kawai ta Allah. In Allah wato dan kai sarki ne ba shi ne kuma za ka rayu ba, ko kuɗi kake da shi ba shi ne za ka rayu ba, abu ne kawai na Allah. Za ka samu mutum yanzu muke magana mai arziki, mai arziki, amma Allah ya jarabce shi ya ba shi rayuwa ya gajerar rayuwa. Za ka samu wani faƙiri faƙiri, ruwan taɓo ma yake sha, amma garas lafiya lau. Rayuwa kyauta ce ta Allah, ba arzikinka ba, ba mulkinka ba, ba sanayyarka ba, ba likita ya mutu ya bar ma marar lafiya gado, mai maganin ya mutu ya bar marar lafiya gado. Kyauta ce ta Allah. To duk abin da kake bautawa kasancewa bai ba da rayuwa, bai ba da rayuwa. To annabi ka gaya musu, ni ban bautawa abin da kuke bautawa, ina bautawa abin da ke shi ke ɗaukan ku kuna mutuwa. To yaushe za ka yi musulmi da irin wannan ayoyi ga sunan Allah ya shimfiɗa su? Mutum ne ya mutu, don kun san da mutum in ya mutu aka bar shi zai dinga zai zama mai dunge, yana wari, yana wari ko? Shi yasa ake birne shi cikin ƙasa don kan warin shi nan ya damu mutane. Sai dai an yi tahnit irin wanda aka ma Fir'auna, a cire a sa magani magariya a nannaɗe shi, sai dai irin wannan ya bushe ya kanjame. Mutum ne kun san in kun bar shi zai ruɓe yana wari, ku yi kabari ku tona shi ku saka shi don warin shi kada ya dame ku, wai sai daga baya wai ku zo kuna neman gaus, kuna neman taimakon shi, kuna kiran shi. To kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya wa duk wani wanda yake bauta ma wani abu ba Allah ba, ba ruwana, ban bautawa abin da kuke bautawa, amma ina bautawa Allah da ke kashe da ku da waliyanku, shi nake bautawa. Ta akwai ayi aya da tafi bayyana haka? Ku duba ko da Nasara. Nasara sun yadda Isa alaihi salam ya rasu akan an kere shi, abun sun yi imani haka, sai dai mai alamun cewa shi kaza abin da kaza ne, cewa ya tashi bayan kwana 3 shine. To mu tsaya kan an kere din ne, ba mun yadda ba kere shi ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. To ya za a yi abin da yake tsoron mutuwa? Akwai ci ala ala lima shabaktani cikin Bible, larabci ma, larabci in akwai kalmar larabci a cikin Bible shine wannan, ala ala Allah Allah lima sabaktani, why have you forsaken me, why have you forsaken me? Ka ce kuma za ka bauta mishi. To manzo ka gaya musu, mu musulmi muna bauta ma wannan da ke kashe mutane yana ɗauke su, shi muke bautawa. Ko kuma ku bautawa duk abin da za ku bauta, mu ba za mu bauta mishi ba. Allah ya taimake mu. Ay ghairihi ko walakin abudu alladhi yatawaffakum yaqbadukum wa umirtu an akuna, ay bi an akuna min almu'minin, kuma an bani umarnin da in zama daga cikin masu imani. Bima dalla alaihi al-aql, abin da ya nuna hankali, wa nataqa bihi al-wahyi, abin da dalilin hankali da wahayi suka haɗu suka zama sun nuna shi. Wa hadha tasrih bi anna ma huwa alayhi min din at-tauhid laysa bi tariq al-aql as-sarf bal bil indad as-samawi wa tawfiq al-ilahi. Wato wa umirtu, an bani umarni da in zama mumini, wato ba kawai in zama mumini ta hanyar tunani ba, ta hanyar hankali a sarf kawai, a'a, hankali sai ya haɗu da kuma madad, taimako daga sama, shine wahayi, shine umarnin da aka bashi. Ba ka yin imani da hankali kawai, sai hankali ya haɗu da wahayi. In sun haɗu sai ka samu daidaita da imani wanda yake na gaske. Wa ana aqim wajhaka.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا.
To kuma a cikin abin da aka umarni a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da mu'minai wanda suka biyo bayan shi, ba wai shi kadai ba, wa ana aqim wa qila li, kuma haka na an ce min an aqim wajhaka lid-din hanifan, ka tsayar da fuskarka lid-din zuwa ga addini, hanifan ma'ilan ilaihi, kana mai karkata zuwa tauhidi. Domin akwai addinai da yawa, lakum dinukum, akwai addinai, amma ka zo addinin hanafi, shine wanda ya karkata zuwa ga Allah shi kadai, wato ala siratal mustaqim, wala takunanna minal mushrikin. Allah ke gaya wa annabi, wala takunanna minal mushrikin, kakka zama daga cikin masu shirki, saboda ka al'amarin shirki ba wasa ba ne. Kamar yadda Allah ya umarce shi da ya yi imani da Allah, ya bauta wa Allah da ke ɗauke rai, da ke matar da mutane, kuma Allah ya ce kakka zama cikin masu shirki, masu haɗa Allah da wani. Wala takunanna minal mushrikin.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
To kafin dai mai mu je can, tunda Allah ya ce mishi wala takunanna minal mushrikin, kaka zama daga cikin masu shirki, masu haɗa Allah da wani, masu ma Allah kishiya, masu tara wani abu da Allah, shine shirki. Sharika, muna da sharika, kamfani. Duk mai haɗa Allah da wani abu wanda Allah ya hana na cikin siffofin shi ko abin da ya hana, to Allah bai yafewa. Allah ya gaya mana, ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Allah ya muna cewa ya yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi, ya yi ma annabawan da ke gabanin shi, la in ashrakta, in kai shirki, to ayyukanka gaba ɗaya za su ɓaci, su lalace, kuma ka zama daga masu hasara. Wato ba mai abu mai ruguza aikin alheri kamar shirki. Duk aikin da kai na alheri, ka zo kai wa Allah shirki, kai wa Allah kishiya, sai Allah ya ce ana aghna ashuraka, na wadata, ka je da wayan da kai wa ka ba su, na ba su, ba na son, don kishin Ubangiji. Haka ne Allah ya gaya muna, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun ulaika allazina atainahum alkitaba wal hukma wan nubuwa. Annabawa salihai Allah ya ba su littafi wal hukma wan nubuwa, amma ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da kun shirki kuka hada Allah da wani, duk aikin da kuka yi ya lalace. To kai fa, kai ba annabi ba, kuma wai kana gadara da shirki, kana gadara da hada Allah da wani, bai dame ka ba, ba annabi kake ba fa, ba ma salihi ba. To annabi ma wala takunanna min al-mushrikin wala tad'u min dunillahi, wala tad'u, sai nan ya ce wala ta'budu, domin duk cikin ibada addu'a mukhul ibada. Ka roƙi mutum, ka roƙi mutum ko ka roƙi wani abu, shine ainihin ƙwaƙwalwar ibada. Wannan addu'a, in kun duba sallan nan, ko tun daga Fatiha zaka fara addu'a, ihdina siratal mustaqim, addu'a ita ce ibada. To wala tad'u ta'budu min dunillahi ma la yanfa'uka in abattahu. Wannan umarni ne ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In har annabi aka ce ma haka, to min babi aula wani. Kada ka kira, kada ka bauta wa wani baicin Allah ma la yanfa'uka in abattahu. Ka kira shi ko ka bauta mishi abin da ba zai amfane ka ba in ka yi ibada. Wala yadurruk, ba zai cutar da kai ba in lam ta'budu, in baka bauta mishi ba zai cutar da kai ba. Fa in fa'alta zalika fardan, a misali a kiyasta kayi, Fa innaka idhan lamina adh-dhalimin, da lalle ka zama daga cikin azzalumai. Li'annaka wassalta al-ibadata li ghairi mustahiqiha, ila ghairi mustahiqiha, domin ka isar da ibada zuwa ga wanda bai isar, bai cancanta ba. Wa ya cancanta ka bauta mishi? Shine wanda in ka kira shi zai amfane ka da abu, in ka roƙe shi zai tunkuɗe maka sharri, shine wanda ya cancanta ka bauta mishi. Wannan aya ta nuna kenan baicin Allah ba mai iya amfananka da wani abu, ba mai iya tunkuɗe maka sharri sai Allah shi kaɗai. Kun fahimci abu? Domin da akwai mai amfananka da wani abu, to da kana da hujja wurin Allah ranar tashin kiyama. Domin Allah zaka ce ne kada in kira wanda la yanfa'uni, to haza yanfa'uni, da kana da hujja. To amma ba abin da ke amfanar da kai, ba mai cutar da kai. In ka samu amfani daga Allah, in ka samu cuta daga wa kuma? Daga Allah. To ina masu tsoron shaiɗanu? Shaiɗan zai cutar da kai, ya kashe ka, ya badar da kai. Ina masu tsoron masu sihiri, zai kulle ma ciki, zai, ina suke? Ba su fahimci ayan nan ba ne. Wala tad'u, la ta'bud min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, fa in fa'alta fardan fa innaka idhan lamina adh-dhalimin. Saboda haka mu sani shirkin nan a dunkule da hujja. Awwal ma yajibu ala al-mukallaf shine me? Tashihu imanihi. Na farko, kada ka yadda ka kira wani ba Allah ba. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Wa ya fi ɓata? Duk cikin shirki kuma shirki shi ma darakat ne, akwai ashirk saghir wal khafi, akwai babba, amma waye ya fi ɓata akan wanda zai kira man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirun. Waye fi ɓata min dunillah, wanda ke kiran wani baicin Allah? Wannan da yake kira la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Duk wani abu da Allah ya halitta tun daga al'arsh wal ma' was samawat wal mala'ika wal anbiya, duk wani abu da Allah ya halitta ka tsaya kai ta kiran shi, wala yastajibu laka ila yawmil qiyamah. Kai ta kira, ya Jibril, ya Jibril, ya Jibril, har tashin kiyama. Annabi malaika Jibril zai zo maka? Ko ansa ba zai maka ba. Haka duka annabawa ba wanda zai ansa maka, dukansu. To balle wanda ba su kai annabawa ba, sahabbai, tabi'ai, tabi tabi, kai ta kira ya Malik, ya Malik, ya Abu Hanifa, la yastajibu laka ila yawmil qiyamah. To ya masu ya Badri, ya kaza, ya waye kuma, ya Hussein, ya Dan Fodiyo, ya ina suke dai? Duk mai kiran wani, Allah ya gaya muna Qur'ani, ba za su ansa ba har ranar tashin kiyama. To me yasa zaka kira shi? Kana kiran abun da ba zai ansa ba. Wai za hushiran nas, ran da kuma za a tada mutane, kanu lahum ada'a. Shi ɗin nan da kake kira Hussein Hussein, shine zai ce ba ruwana da kai. Shi ɗin ba ruwana da kai. Wa kanu bi ibadatihim kafirin. Wannan kira shine ibada. Saboda haka an ce yad'u yani ya'buduna, sai su kafirta da wannan kira, ba ruwanmu. Duk wanda kake kira ba Allah ba, ba zai ansa maka ba, kuma zai kafirta da abin da kiran da kake mishi ran tashin kiyama. Saboda haka shirki na farko, ka kiyayi kiran wani ba Allah ba. Duk abunka kiran Allah, Allahumma, dukansu har Gumi. Gara hada da ka hada da naka.
Duk wanda ke kiran wani ba zai ansa mishi ba. Allah ya gaya mana ba zai ansa ba. Kiran banza kake yi. Sannan ran tashin kiyama shi zai ce ba ruwana da kai. Aya ga ta nan ƙuru-ƙuru. Mana masu cewa wai su ne hafazatul Qur'an. Qur'an na fita ta baki amma bai kaiwa ina? Bai kai makogoro ne. Sai dai a yi talla da shi, a yi me? A yi kasuwanci da shi. Abu na biyu shine imani bil jibti. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat tagut. Imani da jibt. Allah yake ga annabi, alam tara, shin kai baka ga wayannan da aka ba su wani ɓangare rabo na littafi Allah, yu'minuna bil jibti wat tagut wa yaquluna lil ladina kafaru haula ahda min alladhina amanu sabila. Umar bin Khattab ya ce al jibtu as-sihr wat tagut ash-shaytan. Yu'minuna bil jibt, yu'minuna bis sihr wa yu'minuna bis shaytan. Wanda ke ganin shaitan yanfa'u wa yadurru, ya bauta wa shaitan. Wanda yake ganin shaitan da aljannu yanfa'una wa yadurrun, ya bauta musu. Wanda ya imani da sihiri, ya yi imanin akwai mai halitta, akwai mai bayarwa, akwai mai hanawa, shi ma yana cikin mushrikai wanda aka hana annabi. Yu'minuna bil jibti wat tagut wa yaquluna lil ladzina kafaru haula ahda min alladhina amanu sabila. Na farko, kaka kira wani ba Allah ba. Na biyu, kaka yadda da masu sihiri da kahana da masu shaidan. Shaidan Allah ya maka magani shi, wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, me zaka ce? Ka san me ma'anar fasta'iz billah? Shine a'udhu, ina neman tsari, billahi, da Allah, minash shaitanir rajim, daga shaitan la'ananne. Da bakinka ka faɗa, wai sai kuma Allah ya baka da shi ya ta'azabta ka. Ka mai da shaitan kenan ila ila, kuma ka mai da shi bai da ƙarfi, ko ba haka ba? Domin wanda ya ce a'udhu billah, ina neman tsari daga Allah daga wannan shaitan la'anne, kuma ya ce wai shaitan na mai wani abu, to ina ka juya da hankalinmu. Shirki na uku wanda dole mu kiyaye shine ilmul ghaib. Qul, aka ce wa annabi, la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma masaniya as-su in ana illa nadhir wa bashirun liqaumin yu'minun. Aya muhkama. Qul, annabi ka gaya musu, la amliku li nafsi naf'an wala darra. Annabi ka gaya musu, kai kanka annabi baka mallake wa kanka ba amfani, wani amfani. Naf'an na kira fi siyaƙin nafi fahiya ta um, wato ban mallaka ma kaina wani amfani ba da wani cuta. Annabi mallaka ma kanshi wani amfani da wani cuta ba. Da ko yayi haka, da ba wani cuta da zai same shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma matar shi da yake so an mata kazafi, kusan mutum yanda yake ka akwai abu mai cin rai kamar shi, amma sai da wata ɗaya yana jiran wahayi. Ya azabtu da kila wa na mutane mun masane su. Walau kuntu alamul ghaib, da annabi ya san gaibu, da aka ce Aisha ta yi kaza kaza wannan isma mai qadiyatul ifk, dan take zai ce makaryata, da ya san gaibu ko? To wallahi bai san gaibu ba. Ta yi ko bata yi, wallahi bai sani ba, sai da Allah ya barra'a ta, Allah ya wanke ta. Bai san gaibu ba. To yawa ya zai zo ya san gaibu, wai har a ci a ko ni boka wai zai gaya maka abin da zai faru gobe. Gobe da nisa. Wani bature, wata baturiya ne ko bature boka, su ma suna da bokayensu. Wani ya je wurinsu, dama abu ya dame shi, yana so a duba mishi me zai faru gobe, ko akwai hope. Da ya je aka duba ƙwallon nan da suke dubawa, sai bokan ya ce mishi, kai, al'amarin naka fa baya kyau. Ashe ya zo da bindiga, pet, sai halbe shi. Yani ya iya duba ma wani, amma ya mance da kanshi, bai duba zai mutu ba ranar.
An za a harbe shi ba.
Ina, ƙarya ne, duk maƙaryata ne. Duk wanda ya ce ya san gaibu ƙarya ne. Duk wanda ya ce inda kun san gaibu da muna cikin halin da muke ciki yanzu. Ba da kuna tsammani kuna shan jan miya da nama da abubuwa ba? Haka kuke tsammani ko? To kun sha? Ba ku san gaibu ba. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Allah kaɗai ya san ma bil ghad, goben fa. Gobe ba, ba ya ji ba, wanda ya sani sai Allah. Saboda haka duk wanda ya ce maka wani ya san gaibu, an ce annabi ka ce kai baka sani ba, kai baka amfanan ma kanka, kai baka cutar da kanka, kai baka san gaibu ba, to wani zai ce ya sani? Ai ta ƙaryata Qur'ani, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kuma ka ce musu duk sammai da ƙasa har Jibril bai san gaibu ba. Mai kawo wahayin bai san gaibu ba. Ba wanda ya sani, Allah kaɗai ke ne, shine alimul ghaib. Me zai faru gobe Allah kaɗai ya sani. Shirki na huɗu, la khaliqa ghairahu. Ba mai halitta ya ƙirƙiro abu. Ala lahul khalq wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Hadha khalqullahi faruni madha khalaqa alladhina min duni. Ba mai halitta, in kai imani wani na halitta, shikenan kai wa Allah shirki. Shi Allah na halitta, kai ma wancan na halitta. Shi ne Allah ya ce su nuna mana, fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni. Ku nuna muna abin da wannan da kuke cewa yana halitta, a nuna muna halittar da ya yi. Wayannan kwamfuta ba halitta ba ne, haɗawa ne kawai. Kamar ka ɗauko tumatiri ne da miya da mai, ka sa wuta ka gasa ka yi miya dage-dage ko? Kai miyar dage-dage? Kai haɗawa kai. Duk abin da ɗan adam na yi haɗe-haɗe ne. Narke wancan ƙarfe, haɗa shi da wannan, shi ne kawai muke yi. Ba mai halitta sai Allah shi kaɗai. To in kai imani wani na halitta, ka shiga cikin masu shirki. Shirki na biyar wanda ya kamata mutum ya kula da shi, an Abi Sa'id قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نتذاكر المسيح الدجال. Abu Sa'id al-Khudri ya ce wata rana sahabbai suna maganan, ana maganan Dajjal, Dajjal, Dajjal. فقال: ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من المسيح الدجال؟ Da annabi suna maganan da za su, bari in gaya muku ma abin da ya fi bani tsoro akan Dajjal da kuke wannan maganan shi. قال: قلنا بلى, ai muna so ka gaya muna ya manzo Allah. فقال: الشرك الخفي. Kai wa Allah shirki, kai wa Allah kishiya, kai haɗa Allah da wani wanda yake amma ɓoye ne. أن يقوم الرجل يصلي, mutum ya tashi Allahu akbar. Kun ga wa ke wa bautawa? Komai kalmar shi ta shahada da komai. فيزين صلاته لما يرى من نظر رجل. Ya shigo masallaci yana so ya sallah, sai ga wani can yana hango shi. To dai tashi sai kabbarta da kyau, ƙira'a ya yi ta lafiyayya da tajwidinta, domin wancan me yana jin shi. Ya yi ruku'i, ya level, ya taso, ya miƙe, ya itminan, ya yi sallah mai kyau, ya sallame. Shirkul khafi. Ya kyautata sallar shi don wani mutum na ganin shi. Allah baya son wannan sallah, kuma shirki ne. Wato ikhlas Allah ke so. Duk abin da za ka yi wa Allah na ibada, ko yaya yake, Allah mai sauƙin yarda ne. Amma ya zama mukhlisina lahu din, ka yi shi don Allah. Abin da ka san ba za ka yi don Allah ba, to kar ka yi shi. Kada ka yi riya. Kai iyakan abin da za ka iya yi fi sabilihi don Allah, sai ka ga Allah ya tsirar da kai, ya yarda da aikinka. Amma yawan aiki mai yawa, لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Ka je hajji, ka yi wannan kaza, ka yi wannan kaza, ka yi komai, ka yi la ilaha illallah, ka yi komai, amma sai kai shirki. Me shirkinka? Ka je kabarin wani kana neman albarka. In yana da albarka zai mutu? Wato tunda ya mutu ya bai da albarka. Wani bai da albarkar da zai bayar.
Zai yi mutum salihi ne, shi salihi, amma yana da abin da zai bayar? Ba zai bayar ba. Duk wanda ya mutu shi kenan, iyakanta kenan. Shi yasa babu wani halitta da Allah ya yi don Allah ba zai halaka shi ba. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam, Allah bai ɗaga abu sai ya yi ƙasa da shi, domin ba wanda yake tsaye sai Allah. In mulki ya baka, akwai ran da zaka mai. In kuɗi ya baka, akwai ran da zaka talauce. Ko ka mutu da billions, ka mutu fakiri. Me yasa? Ai mai kuɗi shine wanda kuɗin shi za su biya mai buƙata ko? To Allah ya ɓata maka ƙoda, ga ka da biliyoyi, an nema, an nema, an rasa, ka mutu fakiri. Ko ya ɓata ma zuciya, ka mutu fakiri. Ko ya sa ma ciwon sukari, zaƙin sukarin nan ma baka iya sha, sai wani magani mai ɗaci. Ga wani fakiri can, ka aje mishi crate na Fanta, yanzu na zai shanye ta ya tashi lafiya lau. Shi ne mai arziki, shi ne mai arziki. Mutum ga shi ya fi Dangote kuɗi amma bai sani ba. Saboda haka mu kyautata ibada, ka yi ta don Allah shi kaɗai, ko da kaɗan ce, ya fi ka tula ibada kuma ya zama kayan shirki. Wa in yamsaska Allahu bidurrin.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
To ƙara tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nuna mishi hanyar tauhid. Wa in yamsaska, wato kai manzo Allah, wa in yamsaska Allah yusibuka bidur ka faqrin wa marad, talauci ko cuta, wani dai abu na cuta da ɗan adam bai so, in Allah ya shafe ka da shi, fala kashifa rafi', ba mai kwaranye maka, ba mai ɗauke maka wannan talauci ko wannan cuta ko wannan baƙin ciki ko wannan, ba mai ɗauke maka, lahu illa huwa, la kashifa lahu, ba mai kwaranye maka musiba sai Allah shi kaɗai. Ba wanda zaka kira, ba mala'iki, ba wani annabi, ba wani waliyi, ba wanda zai iya ɗauke maka musiba sai Allah shi kaɗai. Nan ma'anar shi kenan, kada wahala ta sa ka kai ɓarna. Wata mace ce aka same ta tana fita hanya, ga ta da 'ya'ya da aure. Miji ya mutu, aka ce ta yi aure, miji ya mutu ya barta da 'ya'ya, ya za ta yi? Wai shi yasa take shiga tana ɓarna. Haka ake neman sauƙi ta hanyar fasadi? La. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa Allah ne ke ɗauke talauci, Allah ne ke ɗauke cuta. Ashe in kina so ya ɗauke miki, sai ki bauta wa Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk mai neman sauƙi to ya bauta wa Allah, ya koma ma Allah. Allah ya yi alkawali zai ɗauke mai wannan musiba. Amma kaka ce a'a, zan shiga ɓanna, zan yi sata, to in ban sata kuɗin nan ba, to yaya zan biya kuɗin makarantar yarana? Ya zan biya kuɗin asibiti? Kai sata, kana neman Allah ya taimake ka da kayan sata? Wato ba a neman sauƙin Allah da ɓarna sai da taƙawa, tsoron Allah. Yanzu abin da yake samun mu a ƙasar nan, ba mu da hanya. In muna so Allah ya cire mana shi, wurin shi za mu koma. In Allah ya sa hannu a cikin al'amarin mu, yanzu na za ku ga kamar ɗauki ruwan sama. To amma sai mun me? Sai mun koma wurin Ubangiji.
Da tadarru'i da tuba da yin kuma abin da ya umarni a yi. Allah ya ce wa in yuridka bi khairin fala radda dafi'. In kuma Allah ya niyyanka da alheri, to ba mai iya tunkuɗe shi li fadlihi, da falalashi Allah zai arada ka bihi. Kun ga wurin falala ko alheri sai Allah ya ce fala radda li fadlihi. In Allah ya maka arziki, ya baka lafiya, wannan falala ce ta Allah, wai ba wai ka cancanta ba ne. Wani dur in Allah naka ne, in Allah na so ya me yayi yadda yake so da kai, bai kuma rashin adalci ba, domin nashi ne. Kusa irin wasan ƙasan nan da ake yi, ina ba mutane misali dai ya gane irin wasan ƙasan nan da yara suke yi. Yaran yanzu interlock ya hana su wasan ƙasa, amma tana da muhimmanci. In ana wasan ƙasa, kowa zai ɗan gidan shi, wannan a yi hadda wani hanya na zama dukun ya yi ko. To in kai gidanka na ƙasa, shikenan, ko ka tashi tafiya fa sai wani yaro ya rusa maka shi, to za ka dawo kuma ya faɗa. Amma kuma inda kai ne ka tashi tafiya sai ka rusa abunka, ka yi laifi? To haka Allah in yayi da kai yanda yake so ya halaka ka, Allah bai komai ba dan nashi ne, adalci yayi. In kaga kuma Allah ya maka alheri, falala ce, dan falala shi ce, ba wai dan ka cancanta ba. Me kai da zai baka? Kai waye da zai baka? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai shiga aljanna da ibada shi, domin me kai? Wa'yansu fa tun kafin Allah ya duniya da ya mala'iku fa wayansu tuntuni suna tasbihi, wala yafturuna, subhana subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Tunda yesu har yanzu suna tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna me tasbihahum. Komai yana ma Allah tasbihi, ana ibada kawai ake ta yi. To kai me kai wai da Allah zai baka aljanna? Ba wanda aikin shi zai shigar da shi aljanna sai dai me? Sai rahama Allah ta lulluɓe. Aisha da annabi ya gaya mata ce haka ya ce hanni rahama Allah ake nema. To in ka shiga aljanna ne kuma, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya sadaka ya fika, wanda ya fika sallah ya fika, wanda ya fika kaza ya fika. Wannan falala ce kuma da Allah ke ba mutane. Amma ita shiga aljanna sai da rahama Allah, ba aiki ba, domin Allah ya yi ta ne don wanda yake so. Shi sa yake yusibu bihi ay bil khair, Allah na shafan ko yana ba wannan alheri man yasha'u min ibadihi. To Allah ka samu fi mashi'atika. Wa huwa al-ghafurur rahim, kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Qul.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل.
To sai Allah ya zo ma manzo ya ce qul, ka gaya musu, ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Yanzu Allah ya gaya mishi abubuwan da zaka yi, kakka zama cikin masu shirki, kakka zama kaza, kakka zama kaza. In Allah ya shafe ka da sharri dur, ba mai kwarin yawa sai shi. In ya shafe ka da alheri, to wannan falala ce. To ka gaya mutane, qul, ka gaya musu, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ay al mukallafuna, qad ja'akum al haqq min rabbikum, wannan gaskiya ta zo muku daga Ubangiji. Fa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, duk wanda ya shiru ya shiru li nafsihi. In ka shiryu, ka shiryu ne dan ranka. Lianna thawaba ihtida'ihi lahu, domin ladar kai za ta zo wa. Wa man dalla, wanda kuma ya bace, fa inna ma yadullu alaiha, wanda ya bace ya bace ne akan kanshi. Lianna wabala dalalihi alaiha, domin sakamako ko aqiba, mummunar aqiba na batan shi akan shi yake.
Wa ma ana alaikum bi wakil. Kai manzo, ka gaya musu ni ban kasance mai lamushe muku ko wakilin ku ba. Fa ujbirukum ala alhuda, hatta in tsananta muku, in tura ku, in dunguza ku sai kun bi gaskiya. A'a, gaskiya ta zo, wanda ya shiru ya shiru dan kanshi, wanda ya ɓace ya ɓace dan kanshi, ba za ka ƙara ma wani wani ba. Kuma wallahi ku sani, inda mutanen duniya dukansu kowa zai shiga wuta, kai ka shiga aljanna, kowa shiga wuta kai ka shiga aljanna, to kai kame ka tsira. Amma da kowa zai shiga aljanna kai ka shiga wuta, to kamar Allah bai aljanna ba. To me yasa? Me amfanin ta? Kai ka ƙone. Nafsi nafsi. Saboda haka ka shiru dan kanka, kakka ce wane ina bin wane. Ka duba kanka yadda zaka tsira a gaban Ubangijinka. Kakka kira wani ba Allah ba, kakka yi imani wani ya san gobe ba Allah ba, kakka yi imani wani na halitta ba Allah ba, kakka ba shaidannu da bokaye ƙarfin da ba su da shi kamar da su Allah. Ka tsira, ka bauta Allah shi kadai, kana mai kadai ta sha ibada. Duk abin da za ka yi ka sa Allah a gaba, ko da ƙaramin aiki ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi son aiki kaɗan wanda ya dawwama akan aiki mai yawa amma ba dawwama akan shi. Saboda haka ka rena duk yanda aiki ya zo maka. Wattabi.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
To sai Allah ya ce wattabi ma yuha ilaika. Kuma da aka ce kai wannan gargaɗi ka gaya wa mutane, wattabi, amma kuma ka bi abin da aka maka wahayi, wasbir ala da'awati wa azahu, ka yi hankuri a wurin kira da cutarwa da za a yi maka. Duk kira sai da cutarwa, hatta yahkum Allah, har sai ran da Allah zai hukunci fihim bi amrihi, sai ran da Allah zai hukunci da al'amarin shi, wa huwa khairul hakimin, kuma Allah shine mafi alherin masu wato adalci, adalahum, ya fi adalci. Wa qad sabara hatta hakama ala al-kuffar wal mushrikin bil qital wal jizya. Kuma ya annabi alaihi salatu wasallam yayi hankuri, ya bi abin da aka ce mai wahayin, kuma yayi hankurin, kuma mun ga hukuncin Allah. Mai hukuncin Allah? Allah ya ba shi nasara. Ina Quraysh din da suke musu da shi? Duk sun bace. Saboda haka adda'i, ka riƙe wahayi, ka riƙe addini, kuma ka yi hankuri, hankuri a cutarwar da mutane suke maka, shine Allah ya bashi nasara bil qitali wal jizya. Bada'at sura, to suran nan fa ta fara ne a kana lin nasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum. Mutane shin ya zama musu abun mamaki cewa an yi ma mutum daga cikinsu, rajulun minhum, mutum daga cikinsu, an Allah ya zaɓo shi ya mai wahayi, shine suke mamaki. Haka wato bada'at sura bil ajabin nas, su mutane na mamaki an yuhi Allah ila rajulin minhum, cewa Allah ya ɗauko mutum minhum daga cikinsu ya mishi wahayi. Wa khatimat bi amri hadha rajul. To yau an zo ƙarshen sura, surat Yunus, da umarni ga wannan mutumin nan da suke mamaki Allah ya aiko, allazi huwa nabi, wanda yake annabi sallallahu alaihi wasallam, bi sabr, an umurce shi da ya hankuri ala azamu akan cutar su, hatta ya kuma bainahum, har sai Allah ya yi hukunci tsakanin su. Ya bi abin da aka ce, ya yi hankuri. Yau mu za mu ce eh, Allah hakama bil adl, Allah ya bashi nasara a kansu. Ashe bin hanya da hankuri shi ke kawo nasara. In ka bi hanya ba hankuri ba nasara. In kai kuma hankuri a hanyar bata, daman ba maganan nasara. Sai wata waso bil haqq wata wasau bis sabr. Nan mala ya ce wallahu a'lam, Allah ne fi sani. Lokaci ai ko akwai? Akwai surato, surat Hud.
سورة هود عليه السلام مكية وهي 121 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
To wannan sura, Suratu Hud, Makkiya, wato an saukar da ita ne kafin hijira a Makka. Tana da aya 112, 22 ko 23. Me al-mawdu'ur ra'isi? Kamar yadda mala ya ce, lissura huwa al-aqidatu tauhid, tauhidillah bil ibada. Wannan sura za ta zo ta ƙara tabbatar da abin da muka ƙaro sura kenan, maganan tauhidi ne na wurin ibada Allah, wa i'tiqadi bi risalatir rasul, da kuma yadda da cewa Annabi Muhammad manzon shi ne na gaske. Maganar risala ne, maganar tauhidi ce. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinkai. Alif lam ra, alif lam ra. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Me ma'anarsu? Allahu a'lam. Ba a son mutum ya kutse cikin wannan, wani sirri ne, Allah ya san ma'anar shi shi kadai. Haza kitabun, wannan littafin nan da aka yi shi da wayannan harufa, alif lam ra. Haza, wannan kitabin, uhkimat ayatuhu, ayoyin shi an inganta su. Wa ajibun ajibun nazm, Allah ya tsara shi tsari na ban mamaki. Wa badi'ul ma'ani, ma'anoni masu fasaha, ga tsari na jera Kur'anin, ga ma'anoni masu fasaha, masu badi', wato abun sha'awa. Thumma fussilat, Allah ya ce uhkimat, an wato Allah ya inganta shi, ba mai iya shiga barna ta shige shi. Thumma fussilat, kuma sai aka rarraba shi fasali fasali, bayani bayani, daki daki, yani bayyana bil ahkam wal qisas wal mawa'iz. Allah ya yi tafsilin shi da hukunce hukuncin shari'a, wal qisas, labarun mutanen da suka zama suka wuce domin su zama muku abun koyi, wa'azi, wal mawa'iz, da wa'azi iri iri. Milladun hakimin khabir. Milladun, wannan Qur'anin daga wurin hakim, wani mai hikima, khabirun kuma masani, ai Allah. Gashi dai uhkimat ayatu thumma fussilat. Tunda wannan maudu'in tauhidi ne, wayannan ayoyin babu majaz a cikin su, fussilat bayyanannun ayoyi ne. Kada a zo a ce maka ga shirki, zai ka ce a'a, to yana da wani ma'ana. A'a, Allah maganan shirki, maganan bauta, maganan aqida, Allah bai bar wani shubha ba, bayyana take. Qul huwallahu me ahad. Akwai ahad din ne yana da wani ma'ana? Ahadul ahad bai da wani ma'ana, duk yadda kai Allah ɗaya ne. To wurin tauhidi ayoyi ne muhkamat, bayyanannun ayoyi, ba shubha ciki. Balle wani ya zo ranar tashin kiyama wurin Ubangiji yana da hujja, a'a. Saboda haka wannan sura za ta yi maganar tauhidi, kuma musulmi sun fada cikin gurɓacewan tauhidi. Shi yasa mai Ahlari ya ce awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tasihu imani. Farko farko abin da ya wajaba akan mukallaf baligi musulmi mai son bauta wa Allah ya gyara imanin shi. Me yasa ka ce tasihu imanihi? Domin imani yana gurɓacewa. Ka tuhimi kanka, ka tuhimi imaninka, haka nemi gyara shi. Amma kai ka ce a'a, kama wajadna alaihi aba'ana, sai ka tashi kuma uwayen naka ma, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi ɗin nan wa abihi, uban naka ma sai ka gudu ka bashi. Saboda haka ka gyara imaninka. Abinda za ka karanta na wannan Suratu Hud, ka saurare shi, an yi shi ne dan kai ka fahimta. An saukar da Qur'ani nan dan mu, dan mu shiryu, ba da kai ake ba. Ba ana ina nufi in ka ji ana suka, ba ana sukan ka ba ne, ana so ka gyaru ne don ka samu rahama Allah ran tashin kiyama. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To ga liman zai ci gaba da wa'azi ga ƴan uwanmu makiyaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha yaago Fulɓe jogiiɓe cabbi nder ladde dow illa wooruki julde. قال الله تعالى: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Allah laamiiɗo wi'i lilaaɗo makko, utlu, njannga, ma uhiya ilayka, ko en liloyi yaago to maaɗa, minal kitaabi, daga deftere nde ceniiɗo jippini. Gaɗa ɗon, wa aqimi salata, ndarna julde, julde zuura, julde asira, julde magariba, julde isha'i, julde subaka. Inna salata, gin julde kam, tanha, inde ɗon haɗa gaɗa e ɗo nde, anil fahsha'i, daga kuuje kalluɗe, daga kuuje nattinayɗe hiite, bano yarki mbal, bano jeenuki, bano wujjuki. Gi annabiijo wi'i: "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min." Jeenoowo jeenata sharɗi ko o jeenata emo nuɗɗini. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. Gujjoowo wujjata sarde nde o wujjata emo nuɗɗini. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Jaroowo konka yarataka sarde nde o yarataka emo nuɗɗini. Sey Allah laamiiɗo wi: "Wal munkar", fuu ko ceniiɗo yiɗa, fuu ko diina yiɗa, to ta ɗon juula julɗe jowi to a watta ɗum. Sey Allah laamiiɗo wi: "Wala zikrullahi akbar." Siftoraaki e ceniiɗo kanjum ɓuri mango dow ko ɗume. Wallahu ya'lamu, Allah e ɗon andi, ma tasna'una, kuuje ɗe kuwoton. To ɗe boɗɗe, imo ɗon andi, to ɗe mbooɗa, imo ɗon andi. On maayay, on ummoto ndaroɗo yeeso makko nyande jaango. Sey hadiseere: An Abi Sufyanu qala sami'tu Jabir yaqulu sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul. En heɓoy hadiseere daga Jabir, o wi o nani lilaaɗo e ɗon wi'a: "Inna bayna arrajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salat." Ko nattata hakkunde ɓiɗɗo Adam e hawtuki Allah e goɗɗo e keferci ɗalki julde. Ko moye ali julde laatake kefeero. Ko moye ɗali julde nattata aljanna. Ko moye ɗali julde yi'ata lilaaɗo Allah nyande jaango. Sey hadisere tataɓre, qala Umar bin Khattabi: "La hazza fil islami liman taraka salata." Wala geɗal, wala mbarjaari nder diina Islama to neɗɗo ali julde. Ta ɗali julde nyande jaango, ta tammo a heɓay aljanna. Wa fi suratu Maryam qala ta'ala: "Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salah wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan." Allah laamiiɗo wi nder suratu Maryam, woɓɓe warayɓe ɓe ngari ɓaawo lilaaɓe ɓe Allah liloyi, e ɓe ɗon ɗala julde, e ɓe ɗon tokka belɗum duniya. Sey Allah laamiiɗo wi, e seese, e seese ɓe nattay gayyu. Ko woni gayyu? Wadin fi jahannam. E wongol caangol nder hiite jahannam, to fo mo juulata sey to nattinki, Allah reena en. Wa fi suratu Mudassir qala ta'ala, Allah laamiiɗo wi: "Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin, wa kunna nakhudu ma'al khaidin, wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, hatta atana al yaqin." Nyande jaango, fuu mo juulata, Allah no nattinay ɗum hiite. To o natti hiite, sey malaa'iko'en ƴama mo: "Ma salakakum fi saqar? In ɗume nattini on nge hiite kam hande?" Qalu, sey ɓe mbi'a: "Lam naku minal musallin, min laataaki nder juulayɓe. Wa lam naku nut'imul miskin, min nyamnata miskini'en. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin, min laatake min natta nder wonnere e nattooɓe.
Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma emin ɗon pewna nyande darngal. Ko moye woni juulata subaka, o juulata zuura, o juulata asira, magariba, isha nyande jaango, sey to o natti hiite Saƙara. Wa fi suratu Nisa'i qala ta'ala: "Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta." Nder suratu Nisa'i Allah laamiiɗo wi'i, julde kam nde laatake dow nuɗɗinɓe farluye, in rotanake nde carel. Subana e carel mum, zura e carel muɗum, asira e carel muɗum, nohon magariba e carel muɗum, nohon kuma isha e carel muɗum. To en natti nder suratu Ma'un, Allah laamiiɗo e ɗon wi'a: "Fawailul lil musallin, fawailul lil musallin, allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'un wa yamna'una al ma'un." Allah laamiiɗo wi'i: "Fawailul lil musallin", yangitinki tabbiti to juulayɓe. En ɓeye? Sey Allah laamiiɗo wi'i: "Allazina hum an salatihim sahun", in kamɓe ngorata julde. To en natti nder kaba'ira, annabiijo wi'a: "Allazina la yusalluna subha ila tulu'i shamsi." Ɓe juulata subaka sey to naange wurtoyake. "Wala yusalluna zuhra ila salatil asar." Ɓe juulata zuhur sey yaago julde asira. "Wala yusalluna al asra ila salatil maghrib." Ɓe juulata asira yaago julde magariba. "Wala yusalluna al isha'a ila tulu'il fajar." Ɓe juulata isha'i sey to alfijir wurtoyake. "Wala yusalluna subha ila tulu'i shamsi." No hon annabiijo fassiri "Fawailu lil musallin"? Ginno emi ɗon nodda on Fulɓe, ndenon julde kuma andon no cenortoɗon. To neɗɗo no yahi juula, nyeɗa ndiyam, loota to cille iwoyi, loota to cuule iwoyi, ya loota juuɗe muɗum, loota, lulita honduko muɗum, nyisɓo ndiyam, loota yeeso muɗum, loota juuɗe muɗum, moyta hoore muɗum, wartira, loota kosɗe muɗum, ummo ya natta julde. Mo risala e ɗon wi'a: "Almusalli yunaji rabbahu." Juuloowo kam e ɗo hommedda e ceniiɗo makko. Ko moye yehi waɗi Allahu akbar, huuci fuuna, e ɗon juula to raa Allah ɗon yeeso makko. Allah e ɗon yiima ko da a yi'ata Allah. Allah laamiiɗo wi'a: "Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Ta yi'ata ceniiɗo, ceniiɗo yiima. To inchallah ɗo mi daroto, sey to Allah laamiiɗo yaari en jaango. Ko mbiimi ɗum fottiti, ceniiɗo rokka en mbarjaari dow majjum. Ko mbiimi parkumi, ceniiɗo yaafano en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka.
Amin.
Okay, to.
Iya.
Abin igiyan ta yi kaɗan. To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd, akwai rasuwa da aka yi mana, manya-manyan rasuwa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ransu. A jiya muke magana, akwai muka yi addu'a ga matar ɗan uwanmu, Malam Tukur Mamu. To yau Allah ya mata rasuwa, kuma Allah ya yafe mata, za a yi sallarta. Ok, yanzu za a yi sallarta insha Allah ta'ala. Akwai Alhaji Abubakar a Ƙaura, a nan muke sallah da shi, shi ma jiya da magariba aka gaya mana cewa Allah ya karɓi ransa. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Akwai yayan Alaramma Ridwan, shi ma Allah Maɗaukin Sarki wato ya karɓi ransa. Sai kuma wannan da muka faɗa, Sarkin Jere, Lere, Sarkin Lere, shi ma Allah ya karɓi ransa. Duka waɗannan Allah ya karɓi ransu ne ba tare da sun sani cewa za su mutu a wannan lokaci ba. To Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Sannan kafin addu'a akwai gidan TV na Gaskiya, Gaskiya TV da ke Ghana, wanda bara sun sa karatuttukan malam, bana ma sun yi alkawari za su saka karatuttukan malam fi sabilillahi. Za su saka ƙarfe 3:30 zuwa 4:30 agogon GMT.
Wato agogon Ingila kenan. Sannan 4:30 zuwa 5:30 agogonmu na Najeriya. Masu sauraro za su iya dubawa. Allah maɗaukin sarki ya saka musu alkhairi. Ya rubuto wani Malam Muhammad Awwal yana so a yi addu'a, ya ce ya samu ɗa, yana so a taya shi da addu'a, Allah ya sa ɗan ya haddace Ƙur'ani kuma ya aiki da shi. To Allah ya bashi iko, amma sai an yi tarbiyya kuma karatu sai mutum ya yi. Addu'a kawai dan ka shekara kana wa ɗanka addu'a ya zama malami ba zai zama ba, sai ya zauna ya yi karatun. In ya yi ya sha wahala ga alarammomi nan, so sannan sai Allah maɗaukin sarki ya bashi. Saboda haka zai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi.
Amin.
Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa rahim Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.
Amin.
Allahumma ghfir li mautana wa mautal muslimin.
Amin.
Allahumma ghfir lahum warhamhum وعافهم واعف عنهم.
آمين.
اللهم ادخلهم جنة الفردوس برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان.
آمين.
اللهم بلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. Amin.
اللهم إنا نسألك أن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. Alhamdulillah rabbil
Yanzu za mu je sallar jana'iza, an riga an kawo ita gawar, so za mu yi sallah.